Insanu an yanama illa ba'da muddati tawilati min al-istirkha'i. Shi abin da zaki yi ko zaka yi shine zaki je ki yi alwala. Amma ji wani mala ya ce in mata suka ce menene magani abin, kar ka kawo addu'o'i tukuna, ka kawo magunguna tukuna, amma ni barin yanko ta sama. In kika gama alwala kika shiga, sai ki yi addu'o'in da Annabi ya koyar. Ya ce a karanta kulhuwa uku, falaki uku, nashi uku. Sa'an nan ki shashafa jikinki. Bayan kin gama, lokacin da za ki kwanta, ki kwanta da hannun dama. Sa'an nan sai kina karatun Ayatul Kursi, to za ki yi bacci a wannan lokaci. Wannan shine abin da ya zo a bisa sunnance. Bayan shi kuma, idan muka shiga cikin itatuwa da kuma sauran magunguna, za mu shiga shagon wasu. Shi kuma idan aka samu ma'u Zamzam, shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzama lima shuriba lah. Duk abin da ka sha da niyyar da ka sha shine zai taimake ka. Idan kika zo kika gama abubuwan da zaki, sai ki sha Zamzama wannan lokacin da wannan niyyar kina so ki bacci. Sa'an nan ki shashafa a kanki. Wani abu da ake cewa digawa cikin idanuwan ki zaki a wannan lokaci, to zaki bacci. Sa'an nan in ya zanto sihiri ne ya daskare a jikin shi kuma, ana samu man abun nan, man habbatu saudai, a hada ta da zaitun. Sa'an nan a sayo zafaran. Wannan zafaran ɗin nan asalin mai kyau ɗin ne zaki sayo, wanda tana cikin wani kwalba haka da wani ɗan dogon roba ciki, shine zai miki aiki a wannan wuri. In kuma ba su aka samo ba, sai a samo da man khuzam, zaitul khuzam, wato lavender oil shine za a samu. Idan aka hada su a wuri ɗaya, zaitun kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kulu zaitan waddahanu bihi fa innaha takhruju min ash-shajaratil mubaraka." Yace ku sha zaitun ku shafa, itan ta fito daga a jikin itaciya mai albarka. Idan aka gama su, sai a karanta Ayatul Kursiyu a cikin su da Falaki da Nasi, sannan a shafa kan madiga, akan madiga, akan mako, shine ƙwaƙwalwa kenan. Shafa a nan da ya shiga sosai. Bayan ya shiga, sabida duk wani nau'in sihiri aljani ya zo yana so ya cutar da kai, wannan hanyar yake biyowa. In ya taba nan sai ya shafi duk gangan jiki. Idan aka gama shashafa, insha Allah za ki yi baccinki yadda kika saba yi. Amma kuma bayan haka za ki yi ta kuka, mutane za su taru suna kallon ki, amma ke baki sani ba bacci kike kina kuka. Wannan yana faru, Allah ya kiyaye.
Mai tambaya ta biyu take cewa, "Assalamu alaikum malam. A taimaka mini da addu'a da zan yi saboda namijin dare, domin yana zuwa min da siffan mijina, amma ban amince ba." Tambayanta na biyu take cewa, "Ina yawan mafarki, mafi yawancin lokuta yana zama gaskiya. Idan na gani a barci, ina gani a zahiri. Me ya kamata na yi?"
Masha Allah. Tambaya da farko dai shine akan jinnul ashiq. Yanzu dai in ji wasu ka suna cewa yanzu ke kina da miji guda biyu kenan. Awwalan insaniyun wa saniyan jinni. Su kashi biyu ne, ɗayan kuma gashi ana kallon shi, ɗayan kuma ba a ganin shi. Innahu yarakum wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Sabida haka shi kuma toce wannan jinnul ashiq na abu ne mai sauƙi. Ba abin da ya fi sauƙi kamar shi, inda kin iya kiyayewa. Abu na ɗaya shine, a farko za ki samu jan miski. Ni damuwa na da ku, kuna yawan amfani da wannan Binta Sudan. Kuna yawan amfani da Binta Sudan sosai. Binta Sudan ɗin nan kun lura, bokaye ne sun fi amfani da su. Ko likitoci za su yi amfani da Binta Sudan, sai sun bi wasu hanyoyi kafin su yi amfani da shi. Amma ko ke haka kawai sai ki je ki sai Binta Sudan kina ta shafawa. Boka ya shafa ya sha, ke ki shafa ki sha. Menene ake nufi? Kun taba ganin bokaye ne suna sayan jan miski? Ba sa saya. Me yasa? Sabida shine asalin abu. Ki saya jan miski. Idan kika saya jan miski nan, malamai sun lissafa wasu gabbai guda 20, 32 in ban manta ba, amma zan kawo wasu daga ciki. Wa'annan da zan kawo nan, in dai kika bi kika shashafa wa'annan wurare, to ba zai taba ki ba har abada. In dai duran da kika shafa ba zai taba ki ba.
Amma kafin, abin da zaki shine zaki tofa wani abu daga cikin Qur'ani a ciki. Abin da zaki tofa nan, ko wata kika tofa yayi, ko alhamdulillah kika tofa yayi, kul huwa da falaki ko ayatul kursi, duk abin da kika tofa yayi. Amma a cikin jan miski, ki samo jan miskin nan kamar guda hudu. In kika kawo ba, kar ki dora ta kan wuta don ta narke. A'a, ki nemo wani abu kamar tsinke, ki tsoka ciki, ki ringa murja ta, kina juya ta, za ta zama kamar ruwa ruwa. Sai ki juye abun nan, ki juye ta duka a wuri ɗaya. Bayan kin gama juya su a wuri ɗaya, sai ki tofa wannan ayi da za ki tofa a ciki. Lokacin da kika wanke kayayyakin gidanki duka, ki tabbatar jan miski ta taba duk kayanki, har na karkashin akwati, ki tabbatar jan miski ta taba su, in dai kayan taki ne. Bayan shi, ki tabbatar in za ki yi bacci, rigan da za ki yi bacci da shi, rigan da za ki yi bacci da shi, daga nan har zuwa kasa, ki tabbatar ki tabo jan miski a hannunki, ya tattaba rigan ko ta ina, kaɗan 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 a jikinki. Bayan kin gama jikin wannan rigan, shine na farko. Duk inda akwai kofa a jikinki, ki tabbatar kin dan taba jan miski a wuri. Inda iska zai iya bula ta wajen, ki tabbatar kin dan taba jan miski a wurin kaɗan, ba da yawa ba. In kin shafa da yawa, za ki kira ni a waya, ni kuma zan ce wrong number. Gaskiya zan ce wrong number, wrong number. Ka ce ba shi ba, ce gaskiya wrong number ne. Kaɗan za ki tattaba jan miski nan. Yanzu kamar kofa ta hanci, idan kika saka jan miski da yawa, zai kone miki hanci. Yanzu kamar ta baki, idan kika taba jan miski kamar man baki, zai kone miki a nan. Kaɗan kaɗan za ki tattaba. Sa'an nan kuma ku tabbatar a nan kuma iska na iya bullo ta nan. Don ni ka lokacin na yi karatu nan, sai da na yi haka, na rufe hanci na da baki, na hura iska sosai, sai na ga nan na fita kamar kumfa kuma da ya kumfa ne yake ta fitowa ta nan. Shine tambayi wani aboki, ya ce min ai nan ma iska na iya fito ta nan. Har ma suna ana kama wata rana iskoki suna boruwa ta nan a cikin idon mutum ta nan. Sabida haka nan ɗin kuma ban ce ki lafta, kina sawa cikin ido zaki ba ki gani ba gaskiya. Kaɗan zaki taba nan haka, ɗan kaɗan kaɗan kaɗan. Duk inda akwai buli a jikinki, akwai wuji, ki tabbatar jan miski ya taba kaɗan. Wannan shine abin da yake ciki. Bayan ya kika tattaba su, sai ki zo ki saka abun nan, ina tafukan hannaye, wayannan daga cikin wayannan wurin farce farcen nan, zaki sassaka ciki kaɗan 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 zaki tattaba. Don gaskiya abun da nake faɗa, bara ki taba sanin illan jinul ashik ba sai wadda jinul ashik na binta, ita ce za ta tabbatar da irin wahalan da take sha. Idan kika sassaka haka kika gama, sai ki zo ki shafa kan madiga nan akan birthmark dimak naki. Ko idan aka haifi jinjiri, ba akwai inda yake nan haka nan ba, inda yake harba wannan, to shine aka ce shine asalin jikin mutum, shine madinatul amrad. Aka ce addimaku madinatul amrad, kwakwalwa nan shine birnin cututtuka. Sannan ki shafa wurin, daga nan sai ki yi baccin ki. A rana wannan angon bai sai ya zo ba, kin mai saki ɗaya. In kika sake kika yi, kin mai na biyu, haka haka. Amma in kin kuskura, tun bai gaji da zuwa ba, kin daina, in ta zo, dukan da za ki sha a ranan ba, wallahi kamar abin zai kamar kowa za yi kina ta kuka. Amma ki tabbatar kullum ki haka, in kina yin haka, aka ce yi da maganin nan fa, an fi so mutum ya yi shi yadda annabi ya yi addu'a. Wasu malamai suka ce har kwana 40 yana kan addu'a, wasu suka ce fiye da kwana 40 kafin Allah ya raba shi da wannan matsala. Amma mu yau an yi maganin sati ɗaya, sai a ce maganin wannan baya yi, sai a sallaka a yi wannan ba, wannan baya yi. Ba haka ake yi ba. Ki nace kina ta yi, aljani ya gaji ba zai daina zuwa kwata kwata, kin rabu da shi. Wasu kuma suka ce a tofa suratul Ar-Rahman, allama al-Qur'an, daga farko zuwa karshe a ciki, iya shi kadai banda komai, daga nan kin rabu da shi. Tambaya ta biyu ta ce in ta yi mafarki tana ganin gaskiya, to ana so a mayar da ke ki zama kina ba da magani. Wannan shine ta wannan silsilan suke biyowa.
Wannan yana daga cikin alamatul batiniya, alamomin da suke nan a ɓoye cewa da yana bibiye da ke, yana so ya cutar da ke. Wannan muna fassara ta ne a madadin aljanin yana so ya mayar da ke ki zama kina ba da magani. Yanzu me idan aka ce yanzu ki fassara abun nan, yanzu ke mukaddara kin yi mafarki akan kawarki, gobe za ta yi tafiya kuma za ta yi accident. Yanzu kuma ta yi tafiya, kafin ta tafi ka ce da ita, yau za ki yi tafiya kuma za ki je ki yi accident, sabida ga karki je. Ita kuma ta ki ta je, kuma ta je ta yi accident, ta dawo kan me za ta ce? Za ta yadda da ke in kin fada babun haka ne, ke kuma kika je cikin bacci kika gani. Kuma wannan ba bishara ba ne, sabida Annabi ya ce, "Ar-ru'yatu salihah bushra min Allah wal hulmu min ash-shaytan." Sabida mafarki ta gari, mafarki mai kyau, mafarki mai kyau wanda mutum ya gama addu'a ya yi shi, ya yi wannan mafarkin, sa'an nan abun ya zo ya tabbata haka, to shi wannan abu ya zanto Allah ne ya maka bishara akan abu. Amma ke naki sai wane zai mutu, wane zai yi accident, wane zai yi amai, wacce zai yi kaza, kuma hakan gari ya waye haka ake ta kallon abubuwa. To aljanna bibbiye da ke, abin da yake so daga bayan ya tabbata ya fita a jikinki, za ki fara ba da mutane labari. Sabida aljanu aka ce su suna bin shashin su akan shashi don su je su ji maganan mala'iku. Wasu suka ce maganan Allah, a'a, maganan mala'iku. Sabida mala'ika na ya faɗa wannan, wannan ya faɗa wannan, wannan ya faɗa wannan. Mu ba mu ce da shi maganan Allah, maganan mala'iku. To daga nan sai su su ji wannan magana, sai su zo suna harba miki a cikin bacci. Ke ma sai ki dan kumbura, ki ce ke kai abu zai faru da ke, kina ganewa ƙarya kike yi. Aljani ne yake faɗa miki ne. To sabida haka shi kuma idan ana addu'a kafin a yi bacci, to za ki rabu da shi. Wannan addu'o'in kuma suna nan da dama, musamman kamar Annabi, abin da lokacin da Iblis ya zo da tawagan da za su zo su ƙone Annabi da wuta, Annabi ya karanta wani addu'a, ya ce, "A'udhu bi kalimatillahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajir, min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a, min sharri ma yanzilu minas sama'i, min sharri ma ya'ruju fiha, wa min sharri ma zara'a fil ard, wa min sharri ma yakhruju minha, wa min sharri fitnati layli wan nahar, wa min sharri kulli tariqin illa tariqun yatruku alkhairu ya Rahman." In kika karanta wannan, kika shashafa jiki, shi kuma in kika yi bacci, to alhamdulillah, za ki rabu da shi. Wannan abin da ya sa ba za ku iya ba, yanzu ku idan aka tara ku dukanku babu ruwan tofi a gidanku. Dukanku nan, idan muka koma gida ce ke kawo ruwan tofi da kika ce kina sha, ba za samu ba. Amma ki kawo paracetamol din da kike sha, akwai Ibamol, akwai Feldene, akwai, amma tofin Alkur'ani da kike kina sha babu. Babu ko akwai? Babu. In an gama ba gora, sai abu ya zanto juice ko wani Coke, su waye waye iri-iren su. Amma a samu Zamzam, a samu ga ruwan tofin da ke kika yi kika aje, da safe ke sai kin sha. Babu. Kuma muna neman waraka. Qur'ani shine babban waraka. Ni kam na aje a cikin katon wani abu ne a cikin gida, da safe in ce ki sha tukuna kafin a yi komai da komai. In ran da wannan ya kare kuma akwai habba, habba kuma ki sha tukuna. Wannan shine ka'ida. Amma mu sai mu ringa yawo, bara mu tofa mu ajiye ba malam. Wannan babu. Me yasa? Malamai magabata haka suke yi. Qur'ani suna karantawa cikin ruwa suna sha a cikin gida. In randa biyu ne, ɗaya kam na tofi ne. Amma mu mun mayar da wannan kauyanci ne. Yanzu in baki ya zo cikin gida, in kawo kai mai ruwa guda biyu, wannan fa magani ne, shi kuma tofi ne, ki sha in za ki iya. In ba ta sha kuma sai a mayar, a wuce wurin. Shine, in tana sha kuma za ta yi ta sha. Wannan shine, ina fata kin fahimci amsan ki.
Assalamu alaikum.
A rubuto.
Ki rubuto tambaya. Tun ɗazu na ce muku ku yi ta rubuta tambayoyi.
A cikin bayani ne bidiyo.
To ki bayanin ki.
Akwai wanda aka bani rubuta shi aka yi. To malam, ya halatta na sha na rubutun ne ko?
Ya malamin tafsiri fa.
Ko na rubutun ne?
To wannan babban magana ne. Abin da yasa na ce babban magana, muna ta'awanu ne. Kuma inda ni kuma na samu wannan karatu, amma da yake ahli sunna duk gadaranka, na kawo maka hujja dole ka miƙe.
A wannan kam.
To abin da yake ciki, a bisa aƙida, abin da yake tafiya zamanin mu a yanzu, ba a shan rubutu.
Amma abin da yake nan a rubuce a cikin littafi, ana shan rubutu. To me yasa aka rusar wai kar a sha rubutu? Dalilin abu ɗaya ne, babu rubutu mai kyau yanzu. Idan aka baki wani abu ki rubuta, sai an lankwasa wani abu a ciki, sai an jan zagaya da wani abubuwa. Wani abokina ya ce, yanzu kai da kace a sha wannan rubutun, tambaye ka mana, wai yanzu a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai ganka ka rubuta Alqur'ani, ka buɗe wani bakin mimun haka, me zai yi da kai? Yanzu ya ce Umar ya same ka ka rubuta Qur'ani haka, ya zai maka? Aliyu ya same ka haka, me zai maka? Umar da Usman da Aliyu da su Abba su waye, in sun same ka rubuta Qur'ani kai haka nan, me za su maka? Ka zo bismillahi lahin nan, sai aka buɗe wannan hadin nan, ta yi wani kalan kaza kaza hakan nan. Wa'annan abubuwa iri wannan rubuce-rubuce an samu shi a cikin wasu littattafai. Akwai littafin Abu Hayyullahi Almarzuki, ana kira littafin da Ya Ma'ashar Alfalaki, akwai a ciki an kawo. Akwai littafin Shamsul Ma'aribul Kubra, shi kuma wannan rubuce-rubucen su ne a ciki. Akwai littafin Sirul Haruta wa Maruta, shi kuma akwai wannan rubuce-rubuce a ciki. Amma cikin littattafai suna ba za ka samu ba, su dai iya ayoyi suka kawo. Amma ƙarƙashin wannan littafin Fatawal Ulama, wani babban littafi ne, fatawa ne akan sihiri da kuma shaidanu aljanu da shan rubutu. Duka a ƙarshen suka ce in dai Qur'ani ne za a rubuta, kamar Ayatul Kursi daga farko zuwa ƙarshe aka rubuta, sai aka wanke, suka ce ka sha. Bayan shi kuma akwai littafin Akhbarul Jinni wa Shayatin na Ibnu Taymiyyah, shi kuma a ciki ya kawo, ya ce sabar abin ya ban mamaki da ya dace wannan gaba lokaci, ya ce ba, ya ce ya dace ga mara lafiya an yaktuba lil masab wa ghairihi min shay'un min alqur'ani wa sunnati. Yace fa qad sabata anil waye ne Ahmad bin Hanbal, ya ce ya tabbata daga shugaban Ahlus Sunna Ahmad bin Hanbal, ya ce idan mutum yayi rashin lafiya, yana da kyau a rubuta wani abu a cikin Qur'an da kuma hadisi a bashi ya sha. In ka samu littafin Akhbarul Jinni wa Shayatin na Ibn Taymiyyah, za ka samu wannan bayani, shafi ne guda a ƙarƙashin wannan. To sabida haka, in rubutun da aka baki rubutu ne mai kyau, babu wani kwana-kwana a ciki, za ki iya ki rubuta ki sha, in ji Ahlus Sunna. Amma in iya gayan Qur'ani ne mai kyau aka rubuta, amma akwai wani kwana-kwana a ciki, wani da'ira-da'ira ciki, kar ki kuskura, za ki sha sunan aljani. Wannan shine yasa abubuwan sun yi wa malamai suka ce kar a sha rubutu, sabida duka ya zama na haramun ne yanzu. Wannan shine, da fatan kin fahimce ni.
Mai tambaya na ƙarshe, tambayoyinta guda biyu, take cewa muna son a ba mu karatun azkar da za mu yi domin danne wanda ake mana cikin dare. Wannan kusan an faɗa. Sai tambayanta na ƙarshe take cewa misali idan aka saukar da Alƙur'ani, ma'ana tana nufi idan an karanta Alƙur'ani an yi sauka. Haka ake cewa in an yi saukan Alƙur'ani, ba saukarwa ba. Ta ce idan an yi saukar Alƙur'ani, idan aka yi yanka, za ka iya cin naman ne?
To, alhamdulillah, tambayar nan ta zo daidai. Yanzu ku tabbatar ba mun fa addinin Musulunci ba mu da saukan Qur'ani, ba mu da shi. Sai dai muna da mai tanzilu min rabbil alamin, an saukar da shi ne daga can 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 min rabbil alamin. Amma a ce wai a karanta Alkur'ani daga Alhamdu zuwa Nasi, wannan ba mu da wannan doka a Musulunci. Ba mu da wannan doka a sunnance. Don ba ka kawo min wani hadisi ko wani tarihi wanda wani sahabi kai, ko tarihi na ƙarya akan sahabai, babu wannan na ƙarya wanda zai nuni akan cewa sahabai su ce dole dole sai an sauke Ƙur'ani, idan aka sauke sai a yi yanka. Amma muna da shi, suna da shi abokance. Barin ce muna da shi ba, suna da shi, don na karanta shi ne yasa na ce muna da shi. Bokaye su ne mafi girman da suka fara fitar da saukan Ƙur'ani, wai a karanta Ƙur'ani a sauke ta sai a yanka.
Su ne suka fara fitar da wannan hanyoyi. Sabida idan aka samu matsala a cikin gida, sai aljani ya ce yanzu mu bara mu fita ba sai an sauke Qur'ani kuma sai an yanka. To yanzu in umarni ya fito a bakin aljani, a bakin boka, sai aka yi karatun Qur'ani nan daga farko zuwa ƙarshe, kuma da gaske za a nemo alarammomi, ko ba haka ba? A nemo su malam, a tara ku, ku yi ta karatun nan da gaske kuke yi daga farko zuwa ƙarshe, a kawo wani dabba sai a zo a yanka. To idan muka duba ƙarƙashin babin da yake magana kan yanka, muna kiran shi da azzabahu lil jinni haramun, yanka don aljani haramun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ina ganin Ali ibn Abi Talib ne ya ce man zaba, ya ce la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah. Wanda ya yanka ba don Allah ba, to Allah ya tsine mai albarka. To shi kuma wannan an taba samu a cikin sahabai, akwai wani sahabin da cikin littafin Wiqayatul Insan min al-Jinni wa Shayatin akwai a ciki. Shi kuma an tone abun nan rijiya. Wannan rijiyan da aka tone, iskoki suka rige wannan ruwan, suka ce su ba za su sake ruwan ba sai ya musu yanka. Wannan sahabin shi kuma sai ya kawo abin yanka, aka yanka iskoki nan. Da aka yanka sai suka sake wannan ruwa, sai aka gan rijiya kawai ta kawo ruwa har a ciki. To wannan dabban da aka yanka, naman sai aka rabarwa mutane suna ci. Shi ne sai shugaban khalifan da yake wannan lokacin sai ya zo ya kira wannan sahabin, ya fada mishi, ya ce haramun ne mutane su ci wannan, haramun ne, ya haramtar, ya ce haramun ne, sabida annabi ya ce la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah. Karkashin wannan iya zanto karatun Qur'anin da kuka yi daga farko zuwa ƙarshe, wa ya fada ya ce a yi? Wa ya fada? Boka ya fada ko ku ne kuka ga ganin dama kuka karanta Qur'anin ku? In ku kuka ga ganin dama kuna so a cikin Ramadan yanzu, kamar ni kam yadda na saba sakawa ɗalibanmu a budin a islamiyyar mu, in Ramadan ta zo kwanaki 10 nan, na ce musu su tabbatar sun karanta Qur'ani daga alhamdu zuwa nasi. Idan sun gama, alhamdulillah. Su kuma sai ce, malai mun gama, sai ka yanka mana kaji don mu ji daɗi. Idan na da kuɗi sai in saya musu, in babu kuma sai a raba biskit kabin an wuce wuri. To yanzu wacce ta yi tambayan nan kam, wa ya saka su su yi wannan karatu? In ya tabbata wani mai ba da magani ya ce dole sai an sauke Qur'ani a cikin gidan, bara a ci wannan yankan ba. In ya zanto ku ne kuka ga ganin dama kuka yi wannan karatun don sabida ku kawo ƙariya ku yi tawassuli da Qur'ani, shi kam ya dace za a ci shi, babu komai a kai. Amma umarni ne ya fito a bakin masu bayar da magunguna, wannan babu shi. Korar da aljani a cikin gida, annabi ya kawo tun ba ku san ma menene za a sauke Qur'ani, tun bokayen ba su kawo ba. Annabi tsira da mitalaka da bara garshe yake cewa, ya ce inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul baqara. Yace shaydanu aljanu.